Gimbiya Balaraba, littafi na huɗu, har ila yau dai daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Kamar yadda dai na ɗaya da na biyu da na uku suka zo muku tare, to haka zalika huɗu, biyar, shidan ma tare za su zo muku, wadda a haka a haka dai da ke sa ran da yardan Allah labarin zai zo har ƙarshe. To a nan dai tunatarwar namu, ko in ce nasiha, za mu yi ta ne a ɓangaren maza. Kamar yadda da ya gabata a darasi da ya gabata, akwai shaiɗanun lekcarori, akwai shaiɗanun samari, akwai shaiɗanun ƙawaye. Ga wani babbar matsala kuma na abubuwan da ake yaɗawa ta ɓangaren intanet, wato irin su Facebook, irin su WhatsApp da dai sauransu. Ga wani irin fitina da yake ya ɓullo a yanzu, wadda tsinanniyar sha'awa ce take damun yara a halin yanzu. Ga kuma huɗubar shaiɗan wadda a kullum yake cusa musu a zuciya ba dare ba rana. To haƙiƙanin gaskiya sai waɗanda Allah ya kare. Haka zalika a ɓangaren maza ma. Bisa wannan dalili ya sa ne na ce muku yau ina ɓangaren maza. Waɗansu mazan sun afka cikin zina, wasu sun afka a luwaɗi, wasu kuma masu ɗan kunya kaɗan daga ciki da kuma tsoron zina su ne suke istimna'i. Ta wannan ma matsala ne wadda ke matuƙar cutar da lafiyar namiji. Gara ma namiji, idan muka yi nazari, komai daren daɗewa zai iya samun macen da yake so ya aura, ya same ta duk sanda yake so. To amma mace kuma fa, yan uwa mata da kuma iyaye, mu farga mu fahimci wannan illar. Ya Allah, muna roƙonka da tsarkakan sunayenka ɗari ba ɗaya da kai mana tsari daga duk wani abin ki, kai mana tsari da duk wani abin da annabin kai nemi tsari da shi. Wannan tunatarwan kuma, yan uwa, mu yi ƙoƙari mu tunatar da yan uwa, saboda tunatarwa tana amfanar mumina. Alfarman nabiyin rahamati. Ta mu garzaya cikin littafinmu, wato littafi na huɗu, littafin Binta Umar. To alhamdulillah, a littafi da ya gabata dai mun kwana ne inda ta gama tonawa ta binne abin da za ta binne. A ci gaba da labarin namu, uwa na gama binne layu ta miƙe tana karkaɗe jikinta, sai wani waige-waige take na rashin gaskiya. Ta yi sauri ta shige ɗakinta. Ita ko Halima sai da ta bari ta daina jin motsin uwa daga ɗakinta sannan ta fito, hankalinta a tashi ta je murhun, hannunta na ɗauke da ta ɗauke dutsen nan, sannan ta sa wuƙa ta tone abin da uwa ta binne a wannan guri. Can ne ta tono wasu layu ɗaure a jikin wani jan yanki. Ta yi bismillah game da sa hannunta ta ɗauke su ta ajiye a gefe, ta fara mai da wurin ƙasan wurin. Tana gama rufewa tsaf, ta gyara wurin tamkar menene, duk tana addu'o'i. Ta ɗauki layun nan ta je gurin, ta je ɓangaren ta, sannan ta dawo ta yi uzurinta. Bayan ta yi uzurinta ta gama ne abin da take yi, ta tashi. Tana tashi ta ji motsin buɗe ƙofar banɗaki ne ya sa kawai ta fita, ta faɗa da sauri ta fito tana kallon bakin murhun ɗin. Ajiyar zuciya ta sauke ganin babu abin da ya faru, yadda ta bar gurin haka yake. Kallon kallon suka yi da Halima, sai da ta buga tsaki ta ja ta shige ɗakinta ta banko ƙofa. Halima girgiza kai kawai ta yi abinta cike da mamaki wadda yake zuciyar Halima. Zuciyarta tamkar ta kafirai take kallon zuciyar uwa. A fili ta ce, "Allah shirye ki uwa." Ta shige ɗaki ita ma. Tafiya safiya na yi, uwa ta fito ta aza tukunya an tukunyar awara a wuta, ta dinga hura wuta sosai, saboda malam ya ce mata idan ta binne layun nan, ta binne layunta, ta saka wuta a wannan gurin yadda aikin zai fi saurin kamawa. Ai kuwa haka ta yi, sai faman saka itace take a ƙoƙarin ta wai ta ga Balaraba ta lalace. Allah ka sa mu dace, amin summa amin. A can ɓangaren Halima ko babu wadda ta faɗa wa abin da ya faru. Kawai safiya na yi ta ɓoye layu a hijabinta ta fice daga gidan, kai tsaye gidansu ta nufa. Dama kusa kusa ne. Tana zuwa kawai ta sanya ƙannenta suka kwance mata layu tare da ya musu fitsari a kai, sannan ta ce su jefa a masai. Hakan kuwa aka yi, yaran nan dukansu suka yi fitsari a kan layu, sannan Aka jefa a masai nan ta rarraba musu goma goma suka tafi suna murna. Mahaifiyarta ta tambaye ta menene, nan ta warware mata komai, ta ce to gaskiya o ba ta da imani wallahi. Marasa na rasa abin da Hafsatu nan ta tare mata, bai wuce kawai ta yi mata asiri ba. Halima ta ce tabbas ita za ta yi wa, insha Allahu, sai dai in sharrin ta ya bi ta, tunda ita ta rufe abinta. Wannan shine sanadiyar lalacewar Iro. Wana zuba ido ta ji an ce Balaraba ta fara sace-sace. Hakan ne ya faru da ɗanta Iro. Kwatsam suna zaune dab da magariba dukkansu a tsakiyar gida, har Lantana ta dawo daga yawon tallanta ta fito da ciniki tana lissafi. Sallau ma shigowarsa kenan, yana gyara tsayuwar kekensa kenan, ita kuma tana aikin awara wata Shamsiyya take zama a gindin bishiya tana soyawa da daddare. Suka ji ihu ana barawo barawo barawo. Kafin su yi wani yunkuri, Iro ya faɗo gida yana haƙi, gashi nan sai wani warin ganye yake yi da ɗoyi, idanun shi ya yi ja, da gudu ya shigo ɗakin Lantana ya kulle. Matasa ne suka shigo, sun kai su 10, suna kowannensu yana riƙe da abin duka, suna ta zagin Iro wai sai ya fito sun dake shi. Lantana ta miƙe a zabure tana gyara ɗaurin zaninta bayan ta kwashe kuɗin da ke hannunta wanda ta baza a ƙasa tana ƙirgawa, ta ɓoye a wani burgujejen siketinta mai aljihuna wadda take sanya shi kafin ta ɗaura zane. Ta ƙarisa inda suke tsaye suna hayaniya. Sallau sai rarrashinsa yake saboda dama shi tuntuni ya ji labarin abin da ɗan shi yake aikatawa. Allah sarki, da Allah ku kai ku tsinannu ku saurara, ‘'ya'yan matsiyata kawai. Me jika na ya muku da za ku biyo shi da abin da kuka ɗauko a hannunku, sai ka ce wadda kuka kama shi da kayan wani? Ɗaya daga cikinsu ya ce, to tsohuwa, ki rufa wa mutane baki, kar ki rena mana hankali. Akwai wani tsinanne ne irin ɗan irin jikan ki Iro, ɓarawo mai ƙwace wayoyin mutane? Kin ga wannan yaro fisgewa yake yanzu, da zaran an aiki yara kai caji zai fisge. Za ku shiga ku fito mana da shi ne ko kuma menene? Billahi lazi sai mu balle ƙofar nan mu sassaɓa masa kamanni. Dama ya ishe mu da sace-sace a unguwan nan. Babu dama a aiki yara da kuɗi ko waya ko wani abu sai ya ƙwace. To muddin ba a kashi mun ɗau mataki ba, za mu kashe yaron nan. Sai dai idan ku ne barayi, na faɗa muku. Kaji Lantana ne ta ci gaba da magana tamkar za ta ari baki tana kai wa yaron nan duka. Ta ci gaba da cewa, na san halin jika na baya sata, haka kawai za ku ƙaƙaba masa sharri matsiyata. Wani yaro da ake kira da suna Umaruru da yake ɗan zafin kai ne da zuciya sosai, bai saurari kowa ba, ya hanyar ɗakin da yake hango Iro tun ɗazu yana leƙo kai ta taga. Ya daki ƙofar ɗaki da ƙafar shi ɗaya, take ƙofar ɗaki ta buɗe, wai suna an sa mata sakata. Da ya kamo Iro suka fito yana turjewa, nan fa mata suka yo kansa, kowanne da abin duka, suka fara jibgan shi suna tambayar inda ya kai musu wayarsu da ya ƙwace. Nan fa uwa ta hau ihu ta kansu tana tutture su wai kar su kashe mata ɗa, su faɗi nawa ne kawai kuɗin wayar za ta biya. Lantana ta rinka ɗoro musu a shari'a tana bangaze su, lallai kan sai ta shiga tsakiya ta hana su dukan Iro. Umaru ne sanya hannu ture ta ta faɗi a gurin. Duk da haka bata daina zagin su ba game da ya musu mugun baki. Shi ko Sallau shiru yayi yana kallon su, yana tsaye jikin bango. Ya san ko ya ce su yi haƙuri ba za su haƙura ba, saboda ya san dama sun daɗe suna so su kamo Iro. Shi tsoro ma yake ji kada su haɗa da shi. Halima da Hafsat suka fito suna roƙo su yi haƙuri, amma ina, sam sun ƙi haƙura. Dukan shi suke ta ko'ina suna tambayar inda ya kai wayar mutane, amma ya ƙi magana saboda tsabar taurin kai. Makota ne suka cika gida suna kallon ikon Allah. Ɗaya daga cikin su cewa suke alhakin Hafsatu ne ya fara kama uwa. Uwa ko na can tana zagin Sallau cikin rashin kunya, ta ce, to solobiyon namiji hoti ho, kana nan a tsaye har cikin gida za a shigo ana dukan ɗanka, ka kasa taɓuka komai, kai dai kayi asara wallahi. Balaraba ce ta shigo gida jikinta sanye da kayan makarantar Islamiyya na riga da wando da hijabi, kafaɗarta sakale da jakar makarantarta ta buhu wacce ta sanya Alƙur'ani haɗe da sauran littattafanta na addini. Da ƙyar ta samu ta kutsa cikin mutane ta isa gurinsu. Hankalinta na kan su Umaru, ganin suna dukan Iro babu imani, gashi kowa ya shiru. Lantana ta kalle ta ta ce, ta watsar ta ce, kun ga barauniya na, ita za ku da ka ba Iro ba, domin ita take min sata na 'yan kuɗaɗe na a kan inda na ajiye na dawo talla na.
Ko tausayi na bata ji saboda tsabar rashin imani. Ta yi magananta tana miƙewa tsaye, dukkansu suka juyo suna kallon Balaraba jin abin da Lantana ta faɗa a kanta. Hakan ne ya ba wa Iro daman tserewa da gudu ya yi waje, hanci a fashe da jini, ga jikin shi ya yi ruɗu-ruɗu da yake sanye da ita rigar ɗin ma duk ta lalace. Umaru ya ce, "Balaraba, kin da daga makarantar ne?" "Eh Umaru." Balaraba ta faɗi haka cikin nutsuwa. Umaru ya kalli Lantana ya ce, "Ku ji tsoron Allah. Ku tuna da ranar lahira, tsohuwar banza, tsohuwar hofi, ku dinga faɗan alkhairi akan ɗan wani. Balaraba yarinyar kirki ce domin ba mu taɓa kama ta da kayan sata ba." Ko ta katse shi ta hanyar cewa, "Dole ka faɗi haka mana, munafuki, munafukin Allah, sabida kana kama ta ka matse ta a lungu ba lungu da saƙo. Ai mun san duk abin da ke faruwa, babu abin da ba mu sani ba. Ehe, dole ku faɗi haka." Kuka mai cire Hafsatu ta fashe da shi ta shige ɗakinta da gudu. Ita kuwa Balaraba tana tsaye babu cikin dakiya, idan ta tartar. Duk da a lokacin tana da ƙananan shekaru, ta gama gane ba ta da babbar maƙiya kamar uwa a rayuwarta. Wannan dalili yasa san ba ta damu da uwa ba, ko tsoronta ba ta ji. Ta ci gaba da cewa, "Dama duk wannan yawon da take da sunan makaranta, ai mun san iskanci take tafiya yi, dama yar na gada ce. Saboda haka ku faɗi kuɗin wayar ku a biya ku, domin ana da abin da za a biya ku." Ta yi magana cikin kuri da cika baki saboda ta san ba ta da wasu kuɗi idan ba jarin aurenta ba. Umaru mamaki ne ya cika shi jin abin da uwa take faɗa, ya girgiza kai kawai yana mamakin sharrin wasu mata. Shi yasa aka ce ko shaiɗan yana gudun sharrin mace, bare kai wani. Balaraba kuwa tana tsaye babu damuwa tare da ita, domin inda sabo ya ce a ce ta saba da irin ƙiyayyar da suke nuna mata da ita da mahaifiyarta, shi yasa ma abin bai dame ta ba. Da ke yarinya ce mai taurin zuciya, sai dai abin da kaga ya kai yana damun mahaifiyarta, to babu abin da take iya yi in ban da kuka. Umaru ya kalli uwa da take tsaye tana hora hanci ce, "Kuɗin wayan ₦7,500 ne, saboda haka tilas ne a biya mu. Hakan kuma ba wai yana nufin cewar in mun ga Iro ba za mu damƙa shi ga hukuma ba ne, tunda dai kowa ya shaida da haka." Sallau ya saurin tararsa yana kwantar masa da kai ya ce, "Umaru, kai haƙuri, a kashe magana a nan da Allah. Za mu masa faɗa, insha Allahu ba zai ƙara ba." Uwako ta ji maganar 7,000 gabanta yanke ya faɗi, saboda ta san dududu jarin aurarta bai kai 3,000 ba, kuma ga da shi take jonawa suna cin abinci. Sai kawai ta fara saƙe-saƙe akan yadda za ta yi. "Tun yaushe ma kake faɗar haka cewar za ka ja kunnensa? Na ji labari cewa ai kai yake kai wa kuɗin kuke rabawa, shi yasa kake ɗaure masa gindi." Sallau ya gigice sai rantsa-rantsa yake ce, "Ni wallahi ko kobo ba baba ne, ban ma san ko uwarsa yake kawo ba, ga ta nan dai a gaban ku ne, ba ruwana." Dama Umaru ya faɗi maganan ne domin ya tsoratar da shi. Cikin uwa ya ɗori ruwa, saboda ta san idan suka gane tana karɓan wani abu daga hannun Iroko, to ita ma fa ba iyalai ta za su yi ba. Da sauri ta katse Sallau da yake ba da haƙuri. Cikin rashin kunya ta ce, "Da Allah malam, ka matsa ka ba wa mutane guri, solo biyan banza kawai. Kai Umaru, nawa ne ka ce kuɗin wayar?" Ta faɗi maganan sai ka ce wacce za ta iya biya. "7,500 ne," ya ba ta amsa. Ta kalli Lantana ta wacce tun da suka zo ta kasa furta komai saboda ta ji maganar biyan kuɗin waya. Ita kan ba ta da kokobon da za ta ba da. "Lantana, ki fito da kuɗin nan daga da na ga kina lissafa a biya su kuɗin su, tun da dai ke ma Iro yana mora miki kullum da daddare sai kin ce ya siyo miki balangu ko kifi." Lantana ta yi tsuru-tsuru ta motso baki da ƙyar ta ce, "Me nake da shi yar nan da zan bayar? So kike kawai in rusa jari na?" Cikin rashin mutunci uwa ta ce, "Lantana, dole sai kin fito da kuɗin da yake jikinki, ko kinki ko kin ko kin so, domin ba zan bari su kashe min ɗa ba, na gaya miki, tunda kina cin kuɗin kema." Da ƙyar Lantana ta kwance zaninta tana daga zaune sai surutu take, ta fito da yan 20 20 da yan 10 10, kwata-kwata kuɗin babu 50 ko ɗaya. Wata zo ta kwashe kuɗi da sauri ta fara lissafawa. Balaraba tana tsaye tana kallo, cikinta kamar zai kulle dan dariya, sai ɓoye dariyanta take yi har ta fito fili, amma ina, sai da ta subuce mata ta zauna a gurin tana dariya tana kallon Lantana yadda take faman share gumi, sai tsine tsine take yi, wai san bata yadda da kaka bawa Iro sata ba. Nan ko Lantana ta ɗauki wata sanda da suke Tona kwatarsu domin ta toshe, ta kai wa Balaraba duka da shi. Idan wai in kwatansu ta toshe, ta kai mata duka da shi, tana faman zaginta ta uwa ta uba. Balaraba ta miƙe da sauri ta yi ɗakin su, tana jiyo Lantana kamar mahaukaciya, tana ɗora mata a shari'a tamkar ba tsohuwa ba. Da ƙyar dai ta samu ta haɗa musu 3,200, domin kuɗin gun Lantana ko 500 bai kai ba. Ta miƙa wa Umaru game da cewa gashi abin da ya samu kenan. Shamsiya bata dawo daga talle ba, ku je ku ba wa mai wayar haƙuri, in an kwana 2 za a cika musu kuɗin su, domin Allah ya hore musu, ya hore mana abin da za a biya. Umaru ya karɓi kuɗi yana lissafawa tsabe, ce kuɗin ki faɗi ranar da za a dawo a karɓi cikon kuɗi kawai, ba ma son wani je ka dawo. Taɓi baki ta ce ku dawo rana ita yau za a bada kuɗin ku. Allah ya kai mu. Kar mu zo ki ce mana wani abu fa. Tsaki ta ja, na ce ku dawo rana ita yau ku karɓa, aikin banza aikin hofi. Wace ta yi magana a zafafe bakinta a cike yadda ta rusa jarinta yanzu kafin ta samu ta miƙe aiki ne. Umaru ya ja tawagar shi suka fice daga cikin gida. Suna fita uwa ta ce da wa Allah ya haɗa ta, duk wanda ya kwana ya tashi a gidan nan sai ta ce masa mutunci. Kar dai Sallau ya ji labari. Simuyi simuyi ya kama hanya zai shige ɗaki, ta yi saurin jawo rigarsa wuyanta ya yage, ta ce kama hanya ka fita ka nemo mana abin da za mu ci, ba za ka shige mini ɗaki ba, su je su kai ka kashe mini katifa, babu abin da kake yi min sai dai na nemo kawai ka zo ka ci da kai da 'ya'yanka. Bai ce mata komai ba, ya figi rigar shi game da gyara wuyarta inda ta yaga masa, ya sa kai ya fice daga gidan, babu abin da ya dame shi. Can mahaɗar su ya nufa, abokanan shi na nan sai faman karta suke yi wato caca. Nan ya zauna a cikin su ya fara yi da aka fara yi da shi. Allah sarki, ina so ku fahimci wannan labari da kyau. Kowane marubuci da kuma marubuciya duka da salonsu. Babu yadda za a yi ne kuma ku gana canza abin. A duk yadda labari ya zo, a haka zai tafi. Babu yadda kuma za a yi na karanto labarin Gimbiya Balaraba ba tare da na faɗi jigon labarin ba, domin jigon labarin shine mafarin labarin da kuma karatun. So da Allah ku yi haƙuri. Kar ku ga ba mu koma ɓangaren sarauta kamar yadda aka fara labari akan sarauta ba. To za mu koma. Ina ba ku asalin labarin daga farko ne, jigon labarin wato tushen mafarin lamarin. So da Allah ku ɗan yi haƙuri. Ku ci gaba da bina a hankali a yadda nake tafiyar da labarin, za mu zo har matakin da za mu dawo kan inda ake. To mu je zuwa kawai cikin Gimbiya Balaraban. Allah sarki, to haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a gare su, yayin da Ayuba ya tafa fitukan neman abin da zai rufa wa kanshi asiri, yayin da ƴan uwan shi kuma suka saka shi a gaba, sai da suka ga ya kwanta baya iya yin komai da kanshi, sai dai a yi mishi kawai. Gashi lokaci ya yi nauyi a gare shi, nauyi ya masa yawa. Dalili kuwa yayar shi Atika mijinta ya rasu, sai ta dawo gida ta zauna a ɗakin su na gado da ita da ƴan uwanta da suke can a garin su suna aure. Lokacin Balaraba na da shekara 13, sai ƙanwarta wato Sadiya tana da shekara 9, sai kuma ƙaninsu ƙaramin su wato Usman ɗan shekara 7. Sosai da sosai Ayuba yake jin ciwo, ta rasa gane kan ciwon ɗin. An yi na asibiti har an haƙura, inda aka dawo yin na Hausa, saboda kafarsa guda ɗaya ta kumbura tana fidda wani irin ruwa, abin kuma babu daɗi. Wani mai maganin Hausa ne ya zo duba shi, ya ce zifa aka yi masa wato asiri, saboda haka ne kar a ƙara yin maganin asibiti, zai iya ƙara rikita ciwon ɗin. Cikin ikon Allah ya bada magani na sha da na wanka game da shafawa a kafar nashi, yana samun sauƙi. Cikin ikon Allah ya fara takawa, yakan fita waje, yakan daddafa bango. Tun da ya fara wannan ciwo tsakanin Sallau da Lantana da uwa babu wanda ya zo ya duba shi, ballantana ya ce da shi sannu. Gwara ma Mamman ya zo dalilin tursasawar matar shi Halima. Lantana ta ce yadda uwarka ta tafi ta barka haka zaka tafi kai ma ka bar naka 'ya'yan ɗin kuwa, gayyar tsiya gayyar arna a idi. Kullum in za ta fita yawon tallanta sai ta tsaya a ƙofar gida ta yi ta surutai, sannan take tafiya, tana fata Allah ya sa kafin ta dawo ta tarar ya mutu kowa ya huta. Allah mai yadda ya so a yadda ya so a lokacin da ya so. An kwanta da asuba lafiya daren Alhamis, domin kafin ya yi bacci ma sun daɗe suna hira da matar shi da 'ya'yan shi Atika, wai da yayar shi Atika game da 'ya'yan shi suna hira. Suna ta hira. Allah sarki, ashe dai hiran ban kwana ne, shi yasa ta gigice ba kaɗan ba.
Hiran bankwana yake yi musu. Asuba da ta tashi, Hafsat ta riƙa tashin shi, ta ji shiru saboda ta saba asuban fari yake riga kowa tashi, shi yasa ta gigice ta fita ta ɗaga labulen ta ce, "Iya, dan Allah ki zo ki ga su baban su Sade, baban su Sade fa ya ki tashi fa kwata kwata yau." Da sauri ta miƙe daga kan darduman da take tana salati a zuciyarta, domin dama jikinta ya bata tunda ta kwanta take munanan mafarkai da shi. Tana shiga ɗakin game da zama kusa da ƙanin nan nata, tana kallon yadda Iron na yake, yadda kafafunsa suke da yadda ya koma, sai Allahu Akbar, Allahu Akbar, tabbas Ayuba ya amsa kiran ubangijinsa. Salati take tana sallallame. Hafsatu ta ce, "Iya, ya mutu ko? Iya, dan Allah kar ki ce min ya mutu." Iya ta rasa me za ta ce mata, sai kawai ta kama hanya za ta fice daga ɗakin tana hawaye. Kafin ta ɗaga labule ta je abu ya faɗi tim a bayanta, wadda ya daidai da farkawar Balaraba daga bacci. A firgice iya ta dawo ɗakin da sauri tana salati, ganin yadda Hafsatu ta faɗi kan Ayuba da yake kwance. Tana ɗaga ta, ta ga ta kwanta yarab, alamun ita ma babu rai a jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abinda iya take iya nanatawa kenan. Balaraba ta miƙe a zabure tana kallon iyayenta nan dukansu biyu a kwance, kowannensu babu rai. Ta ce, "Iya, menene ke faruwa? Iya, kar ki ce min babana ya mutu fa. Iya, ki tashi umma na, kin ga ta faɗi a ƙasa." Ta fita waje da gudu, bata saurari abin da iya za ta faɗa mata ba, ta fice daga gidan da gudu. Lantana da take tsugunne a bakin rijiya za ta ɗaura alwala, kawai ta juyo da sauri ganin Balaraba ta fito da gudu daga ɗakinsu tana ihu. Ta miƙe tsaye gami da sake robar hannunta ta ce, "Ke Balaraba, hauka kike ne don ubanki? Ayuban ne ya mutu? Abinda zaki yi kenan, shashasha mara hankali." Kafin Lantana ta ƙarasa magana, iya ta tare ta da cewar, "To ai zancen ya ƙare, Ayuba da Hafsatun duk sun mutu, sun koma ga Allah. Dama burinki kenan, wanda yake ganin zai zauna jiran duniya, ga duniyan nan tana nan tana jiran shi." Lantana ta zabura da rawar jiki ta ce, "Me kika ce, Atika? Kina nufin Ayuba ya mutu?" Iya ta fashe da kuka wadda take ji har cikin zuciyarta tun ɗazu, ta ce, "Ba wasa ba a wasa da mutuwa, Lantana, sai ki je ki gane wa idonki." Jikinta na rawa ta yi ɗakin su Ayuba. Nan kuwa abin da ta gani ne ya tayar mata da hankali: babu Ayuba, babu Hafsatu. Lantana ta firgita sosai, ta fito ta sauri, wani uban ihu ta yi wadda ya tada mutanen gida baki ɗayansu har ma da makota. Kankace kubo gida ya cika da jama'a, ana ta kokawa ga wannan mutuwa mai ɗimbin mamaki. Balaraba kuwa kuka take yi na zuci, idanunta sun yi mitsi-mitsi, kallon kowa kawai take yi. Ta kama ƙannenta tana rungume da su tana kuka, kukan zuci take yi ba na idanu ba. Uwa da Lantana ne da kai har ma da Sallau, mutuwan nan ya mugun gigita su, sun firgita sosai, jikinsu ya yi sanyi. Abin mamaki, ana sadakar uku shikenan suka watsar, musamman ma yanda suka ga irin mutuwan mutanen Ayuba suna kawo taimako. Sai Sallau ya yi uwa ya makarbiya ya ce shine wakilin yara ai. Iya ta sai da iya ta da gaske sannan yake barinta ta karɓi sadakar ɗin. Komai a idanun shi aka yi, idanun shi na kai. Ita ko Balaraba in an bata sai kawai dai ta miƙa wa iya. Ashe Sallau duk yana lura da ya ga babu, idan ya ga babu idon iya sai ya yi ta zuga Balaraba wai ta karɓi kuɗin ta bashi ya je ya ajiye mata, saboda idan ta zo yin aure shine zai mata kayan gado. Kwata-kwata Balaraba bata saurare shi ba, saboda ta san ko ta bashi kuɗin nan zuwa zai yi caca da su kamar yadda ya saba yake cacen shi da waɗanda ya karɓa. Da yamma kawai ya lura an daina zuwa da yawa, kawai sai ya tafiyar shi mahaɗarsu na 'yan caca. Rayuwa kenan. Balaraba ita ce ta zama uwa da kuma uba ga Sadiya da Usman. Tun bayan rasuwar iyayensu ita ce take komai nasu, cin su, shan su, kuɗin makarantar su da nata. Bayan rasuwar iyayensu da kwanaki 40, Balaraba ta haɗa 'yan kuɗin da suka samu da ita da iya da 'yan uwanta, ta shiga kasuwa ta siyo kuloli da farantai haɗe da manyan tukwane, ta zo ta ɗora abincin sayarwa. A wannan lokaci shekarunta ba su wuce 16 ba. Da ke yarinya ce mai girman jiki, shi yasa idan ka kalle ta za ka yi tunanin ta zarce haka. Balaraba tana da kyau sosai, ga diri na jiki inda ta fara komai da komai, domin idan ta yi kwalliya ta fita ba za ka taɓa cewa a wannan gidan take rayuwarta ba. Tana da kirki sosai, abinta bai rufe mata ido ba, domin ko abinci ce kafin ta fice da shi duk wanda ya kwana ya tashi a gidan sai ta zuba masa. Sannan yaran da suke fitar mata ma hakan take basu. A akori kura za ta ɗora musu su kai mata bakin kasuwa sha tambaya.
A nan take sayar da abincinta, wadda idan an fidda shi take ke karewa, saboda kawai ya zo, kowa idan ya zo ganta yana siya, yana zuwa cin abinci. Rumfa ce da ita a cikin kasuwan sosai. Akwai yaran da suke zuwa suke yi mata wanke-wanke da goge-goge. Tana zaune, aikinta kawai idan mutum ya zo siya ta haɗa mishi duk abin da yake so, domin babu abin da babu. Wani abin ma idan bata yi shi a gida ba, to akwai masu girka mata a nan ɗin su haɗa mata komai tsaf. Idan kuwa kasuwa ta tashi, takan ba su haƙƙinsu. Da wannan take komai. Wannan bai hana ta karatunta ba, har ta kammala secondary school ɗinta, ta yi saukan Alkur'ani mai girma. Iro yana matuƙar son Balaraba, yayin da ita kuma tana masa wani muguwar tsana, saboda halin shi yana nan bai sauya ba. Shamsiya da Mabaruka dama sun fi kwana da kwanaki ba su magana da ita, sai dai idan wani abin za su ara a hannunta, kamar kayan kwalliya, mayafi, takalmi, wata rana har kayan sawa suke ara in za su je zance. Balaraba kuwa idan dai ta ba su, to ba za ta karɓa ba. In sun dawo mata da shi, sai dai ta ce kawai ba ta buƙata, su riƙe. Amma hakan bai hana su zaginta game da aibata ta ba in za ta fita sana'arta, za ta je ta yi abin da za ta yi, suna ta yi mata dariya, wai za ta tafi yawon iskanci da karuwanci a cikin kasuwa. Balaraba ba ta taɓa sauraron su kan abin da suke yi ba, haka zalika ba ta damu da su ba. Sallau kuwa tsoronta ma yake ji, kwata-kwata baya son laifinta, saboda ba ta komai, tana yi masa duk abin da ya kamata. Yana zuwa maula gurinta, haka za ta ɗauki 2,000, 3,000, 1,000 ta bashi. Kullum cikin tsinewa Shamsiya yake, su Shamsiya yake yi. Ran rayuwa fa kenan, wannan kenan. Kaɗan daga cikin halayyar Balaraba kenan. Balaraba ta kasance mace sai mai matuƙar son girma, ba ta son raini ko kaɗan, kuma ba ta son harkan karanta a rayuwarta. Ko suturunta babu na ƙanana a ciki, duk manya ne. Shi yasa mutane da dama suke mata kallon mace mai girman kai cike da izza, saboda ba ta da dariya, sai ta kama kafin ka ga dariyarta. To lallai ka in sai ka gani zaka daɗe. Akwai samaruka da dama waɗanda suka amsa sunansu a cikin unguwar, amma tsoron tunkaranta suke ji da wani zancen so, saboda wani ƙwarjini da take da shi. A cikin kasuwar ko da take sana'a, akwai manya-manyan mutane da suke santa, amma ko sun kasa furta mata saboda ƙwarjini, sai ka ce mai baƙin jini a jiki, sai dai a gani da ido amma babu fuska. Wannan shine jigon labarin. To alhamdulillah, mun gama jigon labarin kacokam. A halin yanzu za mu shige cikin labarin. Insha Allahu zan ci gaba da yardan Allah in muna raye. To don haka yanzu aka fara labari, mu je zuwa domin jin ci gaban labarin Gimbiya Balaraba kacokam. Cikin ɓacin rai Balaraba ta fice daga gidan. Uwana zai mambaru kana zaginta saboda neman fitina, amma ta ɗaure musu gindi su yi abin da suka ga dama. Ta ce babu wadda za ta yi abin da za ta takura musu, saboda gidan ubansu ne. Kitibi suka yi da Sallau wadda ya dawo daga majalisar su, ya tare ta yana washe baki tamkar zai faɗi zai faɗi, ya ce, "Dama sai sauri nake yi kawai, ina addu'ar Allah ya sa baki fita ba." A nitse take kallon shi, bakin shi nan duk yayi gaje-gaje da dattin goro, jikin shi banda warin taba ba abin da yake, zuciyarta sai tashi take. Da ƙyar ta gaida shi, ta buɗe jakarta saboda ta san abin da ya dawo kenan. 500 ta miƙa masa ta bashi. Jiki na rawa ya sa hannu ya karɓa. "Allah ya miki albarka Balaraba, ai ni kafin kin fi min waɗancan shegun yan iskan kawai, waɗanda ba a cin kokobansu, uwarsu kaɗai suka sani. Me za a yi da shegun 'ya'yan asara?" Mamaki da tsananin takaici ne kama Balaraba jin zagin da yake wa 'ya'yan shi. Wai yaushe kawu Sallau zai hankali ne? Cikin ɓacin rai ta ce, "Gaskiya kawo, abin da kake ba daidai ba ne. Ka daina zagin 'ya'yanka, kana yi musu mugun baki, abin da kake bai dace ba. Ki rabu da su, shegu tsinannu. Jiya fa ina ganin Shamsiya ta shigo da kuɗi ₦3,000 ta bawa uwarta. Babu yadda ban yi da ita ba ta bani ko 200, amma ta ki, bata da mutunci shegiya. Me zan yi da su?" Takaici ne yasa Balaraba ta bar zancen, bata ce komai ba, ta bar shi a tsaye a gurin yana ta zage-zage, da alama kwakwalwar shi wannan ta samu damuwa fa. Tun kafin ta karisa bakin titi, mai keke napep ɗin da yake kai ta ya kariso. Dama ta yi mamaki rashin zuwansa da wuri, abin da ya saba ya san lokacin fitanta, shi yasa ita ma ta yi mishi uzuri, saboda ta yi tunani wani abu ne ya tsare shi. Cikin mutunci suka gaisa da shi, ta shiga ta zauna cikin nutsuwa, ya ɗauki hanyar zuwa kasuwar sha tambaya.
Danja ce ta tsaye da su a daidai babban titin da zai sada ka da kasuwar. Balaraba ta kalli agogon da ke hannunta ta ga ƙarfe 10 saura. Lallai yau ta makara da yawa, ranta a ɓace ganin yadda masu mashina da motoci game da manyan motoci suka tare hanya suka yi cirko-cirko. Kawai sai ta zuro kanta waje domin ganin abin da ke faruwa a gurin. Gashi danja ta tsaye da su, amma kuma kowa ya tsaya akan abin hawar shi. Motoci ne ta gani manya-manya irin na gidan sarauta sun dawo sun taho a jere daga ɗayan titin ɗin wanda zai sada ka da gidan Sarki Almustapha. Wani mai sai da fiye wata ta ji yana cewa, yana ce mana kusa da shi, Sarki Almansur ne zai wuce, shi yasa fa kaga aka tsaye da mutane masu abin da abinsu. Motar shi na ƙarisowa ya sauke gilashin motarsa game da zuro kan shi waje, ya ɗaga sannun shi. Kankace ko guri ya kaure da hayaniya, wasu ƙoƙarin fitowa suke daga abin hawansu domin su yi tozale da shi. Abin mamaki, har da 'yan mata, har da mata masu aure duk sun fito suna ɗaga masa hannu. Balaraba tana hakimci a cikin keke napep ɗinta. Ficewar mai keke napep ya ficewarsa, ta hango shi cikin jama'a sai kurɗawa yake, wai lallai sai ya ga Yarima. Sai da motar da yake ciki ta shige sannan aka fara samun sauƙin cincirin don mutane akan titi. Mai keke napep ya dawo sai washe baki yake yi, ranki shi daɗe, kowa na rububin zuwa ganin Sarki Almansur, ke kina zaune a cikin mota. Yau dai kam na yi tozali da sarkin kyau da kyauta da karamci. Allah ya ja da zamanin masarautar Almustapha. Kaga da Allah malam, kai min shiru a shiru. Balaraba ta katse shi a fusace ta ci gaba da cewa, idan ba ka da abin da za ka yi to ka je ka same shi inda yake. Don tsabar wulakanci da rainin hankali, wai akan wannan zai wuce ne za a dakatar da mutane saboda ba a damu da damuwar kowa ba. Wato idan mutum wani uzuri mai ƙarfi ne fito da shi, shikenan sai dai abin ya shafa saboda rashin imani. Dubi time ɗin da muka ɗiba a nan, mun fi rabin awa a tsaye a titin nan saboda an raina wa mutane hankali. Dogon tsaki ta za ta ce, ni ba ka kai ni inda na nufa. Allah ka tsare mu da irin wannan mulki. Ta yi magana cikin zafi. Cike da mamaki Ashiru mai keke napep ya ja keke napep yana kallon ta ta miro. Lallai kam mamakin ƙarfin hali irin na Balaraba yake yadda take magana da gadara game da takama, ita ba yar kowan kowa ba, sai mugun bacin rai a zuciyarsa ya ce, wallahi in kika sake kika faɗi wata magana akan masarautar garin nan, sai kin ƙare rayuwarki a cikin kurkuku, ko kuma mutanen gari su yi kulin kulin kubura da ke in ba su kashe ki ba ma. Yana so ya faɗa mata haka a fili, amma saboda yadda take masa mugun ƙwarzini ne ya sa ya jigum da bakinsa, sai satar kallon ta yake ganin yadda ta yi wani kicin kicin da fuska abinta. Allah sarki, rayuwa kenan. 11 saura minti 5 Balaraba ta shiga kasuwar. Lokacin kwastomominta duk sun cika guri, kana duban su kasan sun ci sun tada kai saboda kuɗi. Balaraba ta shigo gurin cikin tafiyar ta na ƙasaita kamar wata basarakiya, fuskanta babu walwala. Ta dinga bin gurin da kallo saboda kwata-kwata ba ta son ƙazanta ko kaɗan. Wasu 'yan mata ne guda uku suna kaiwa da komowa ganin a wurin domin sun sallami duk wanda yake gurin, cike da nutsuwa suke komai. To alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen kashi na huɗu ma, sai mu garzaya zuwa kashi na biyar ɗin, shi ma tare suke fa, babu jinkiri, ku nema kawai ku sha labari.